Za ku saurari takaitattun labarai daga MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Gwamnatin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce za ta soma shirin sauya tunanin taɓaɓɓun 'yan bindigar da suka miƙa makamai nan ba da jimawa ba. Gwamnatin ta ce za a buɗe azuzuwan koyar da karatu da dabarun koyar da sana'o'i domin sauya tunanin 'yan bindigar, inda daga bisani za su koma cikin al'umma. Hukumar da ke kula da ilimin manya ta jihar ce ke da alhakin tsara yadda shirin sauyin tunanin taɓaɓɓun 'yan bindigar zai kasance. Ƙarƙashin shirin za a baiwa waɗanda suka miƙa makamansu damar koyon karatun zamani da na addinin Musulunci, tare da fahimtar da su illar kisan mutane da kuma neman fansa. A nan kuma al'ummar jihar Kano na ci gaba da alhinin rashin gogaggun 'yan siyasa kuma tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi biyu da suka rasu a Litinin ɗin nan. Alhaji Mahmud Sani Madakin Gini, wanda aka fi sani da Buharin Dala, ya rasu sakamakon hatsarin mota a hanyar Abuja. Yayin da ake tsaka da jana'izarsa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Wudil, Alhaji Abubakar Abdullahi Likita, ya yanke jiki ya faɗi, abin da ya yi ajalinsa. Buharin Dala da Abubakar Likita sun samu kyakkyawar shaida, musamman rawar da suka taka a lokacin shugabancinsu na jin ƙan al'umma. Wannan rashi dai ya girgiza al'ummar ciki da wajen Kano. Daga ƙetare kuwa, hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Iran ta bayyana cewa an tsawaita dakatar da duk wasu tashi da saukar jiragen sama har izuwa ƙarfe 2 na safen agogon ƙasar a ranar Talata, wato ƙarfe 11:30 na dare agogon BST na Litinin. Kamar yadda kafafen yaɗa labaran gwamnatin suka rawaito. Tun makon da ya gabata ne Iran ta rufe sararin samaniyarta ga dukkan jiragen kasuwanci saboda tashe-tashen hankula da ake fama da su. Rundunar sojin Isra'ila ce ta kankane sararin samaniyar birnin Tehran da Iran, inda jiragen yaƙin Isra'ila ke amfani da shi wajen kai farmaki kan wasu muhimman wurare a ƙasan. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isyaku Muhammad, ni da na karanta Fatima Adam Aliyu nake cewa ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Mu kasance lafiya.